الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المعبر وتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، ينوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga dukkan sharri da dukkan abubuwan da za su zama suna tada hankali. Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya, amin. Kamar yadda aka saba da ranar Juma'a, yau ma gashi Allah ya dawo da mu, za mu ɗan faɗa abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon faɗi, wanda ƙoƙarinmu dai shine wato gyaruwan rayuwarmu a matsayinmu na musulmi. Gyaruwan rayuwarmu a matsayinmu na musulmi. Saboda idan rayuwa bata gyaru ba a matsayinka na musulmi, to musuluncinka yana da tangarɗa. Dole ne halin da kake ciki wato ya zamana cewa ka gyara, ka kyautata. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin wani hadisi, yana cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga cikin abin da idan mutum yayi ya kyautata musuluncinsa shine duk abin da bai shafe ka ba to ba ruwanka da shi, ka bar shi. Duk abin da ka san bai shafe ka ba to ka bar shi. To kaga hatta musuluncin ma manzo Allah ya gaya mana yadda za mu kyautata musuluncin mu. Ɗaya ne daga cikin hanyoyi na kyautata musuluncin. Akwai hanyoyi da yawa da zaka bi don ka kyautata musuluncin ka. Wannan ɗaya ne daga ciki da Allah subhanahu wa ta'ala manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. To alhamdulillah, yau wato abin da za mu tattauna a kai shine tarbiyya na yara, ma'ana tarbiyyan ƴaƴanmu, ko in ce haƙƙin ɗa akan mahaifansa. Ɗa yana da haƙƙi akan mahaifinsa, mahaifi yana da haƙƙi akan ɗansa, kamar yadda mata take da haƙƙi akan miji, miji yake da haƙƙi akan mata, talakawa suna da haƙƙi akan sarakunansu, su ma sarakunan suna da haƙƙi akan talakawansu. To duk waɗannan wato wasu abubuwa ne wanda da yawa-yawa wurin da aka zauna ko majalisi na wa'azi ko faɗakarwa za ga ba cika taɓa wannan ɓangaren ba. Kuma ɓangare ne mai mahimmancin gaske wanda barin wannan ɓangaren ba a taɓo shi to yana ɗaya daga cikin abin da ke rikirkita rayuwarmu gabaki ɗaya. Abin da yake rikirkita rayuwarmu gabaki ɗaya. Saboda Hausawa suna wani karin magana, suna cewa wai shi yaro kamar itace ne, tun yana ɗanye ne ake tanƙwara shi a mai da shi yadda ake so. Idan ya riga ya bushe ba zai tanƙwaru ba, da ka yi ƙoƙarin tanƙwara shi sai ya karye. Suka ce to haka yaro yake. Amma idan yaro tun yana ƙarami ga abubuwan hanyoyin da ake nuna masa, to sai ka ga ya taso akan hanyoyin wanda aka ɗora shi a kai, sai ya saba da su, ya zama a kansu zai rayu, ba kuma za a iya canza shi ba. Ba zai canzu ba. Mun faɗi, ina jin ko satin da ya wuce ne ko wani sati ne can, na kawo hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ba mu akan tarbiyyar yara tun suna ƙanana. Yana gaya mana, na sha karanta hadisin a nan wurin, wanda in haddace shi ne ma ya kamata a ce yanzu an haddace. Wanda annabi yake ba mu matakai uku ne da za ka yi tarbiyyar yaron ka tun yana ɗan ƙarami. Idan kai musu wannan tarbiyyar, manzo Allah ya baka garanti, ya ce wallahi ka sake shi ya je ko ina a duniyar nan, zai dawo maka lafiya, ba za ka ji wani abin asha game da shi ba. Ba za ka ji wani abu na asha game da shi ba. Manzo Allah ya ba mu wannan. Ya ba mu su a matakai guda biyu. Na farko sai ya faɗi sunan ladabin ƙarara, sai ya ce mana addibu auladakum ala salasi khisalin hubbi nabiyyukum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atil qur'an.
Manzo Allah ya ce idan Allah ya baka yaro ko ya baka yara, to ga hanyar da zaka ladabtar da su. Ka ladabtar da su na farko akan ɗabi'u guda uku. Yaronka na tasowa, to ka koya masa son annabinka. Ka san yadda za ka yi ka cusa soyayyar annabinka a zuciyar yaronka. Abu na biyu, idan ka samu nasara yaronka ya sa soyayyar annabi a zuciyarsa ta zauna, to sai ka koya masa soyayyar iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk wanda ya dangantu da manzon Allah, to ya zama ka koya ma ɗanka san shi. Sannan daga nan abu na biyu sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sai karatun Alƙur'ani. Waɗannan abu guda uku idan ka ɗaura zuciyan yaronka da su tun yana ƙaramin yaro, to wallahi kana da garanti. Duk inda yaronka ya je zai dawo maka lafiya, sai dai ka ji ana faɗin ababen alkhairi a kansa. Ba za ka ji wani abin asha ko abin tada hankali ba. Hadisi na biyu kuma sai manzo Allah ya yi magana irin maganar da masu ilimi ne ke ganewa, irin maganar da tana da buƙatan a faɗaɗa ta, abin da ‘yan boko suke cewa wai ya yi magana in code, code ne za ka sai an yi decoding ɗin magana. Ma'ana ya yi ta a dunƙule sai an fasa ta sannan za a gane. Da ya tashi magana sai ya magana wanda bai ta wuce na saƙon ɗaya ba ko biyu ko uku. Ya ce la'ibu waladaka sab'an wa addibhu sab'an wa sahibu sab'an summa ij'al hablahu ala gharibi. Haka kawai manzo Allah ya faɗa ya shiru. To malamai kawai an ba su aiki sai suka shiga faɗaɗa magana, suka shiga nutso suna ninkaya cikin wannan magana, gwalagwalan maganganu da manzo Allah ya faɗi. Yace la'ibu waladaka sab'an, kai wasa da ɗanka na shekara 7, daga ran da aka haife shi har ya shekara 7 ka dinga wasa da shi. Wa addibu sab'an, daga nan sai kai mishi ladabi na shekara 7, daga shekara 8 zuwa shekara 14 kullum ya zama kana ladabtar da shi. Ka sa shi ka hana shi. Abin da ya kamata yi bai yi ba ka sa shi ya yi, abin da bai kamata ya yi ba ya aikata ka hana shi, ka tsawatar da shi har a ɗan dinga masa bulala. Mai Izziya ma ya ce in ma abin ya abin nan ne a dinga dukan shi, amma zarban gairu mubarrihi, duka ba mai tada fata ba. Sai ce to daga shekara 21 kuma, sorry, daga shekara 14 zuwa 21 kuma sai ka abuce shi. Manzo Allah ya ce ma'ana abota ba na ce ku dinga yawo tare ba, a'a, ka dinga sanin duk halin da yake ciki. Waɗansu sukan saki yaransu, ba su san ina yaran su ke kwana ba, ba su san ina yake samun ko ya yake samun abin da zai ci ba, ko suturan da zai ɗaura, ko in bai da lafiya yadda yake samun magani ba su sani ba. Kaga ba su aboci yaransu ba kenan. Bayan a hadisin nan na manzo sallallahu alaihi wasallama shine mataki na ƙarshe, abota. To malamai Allah ya saka musu alkhairi sai suka faɗaɗa magana, suka nitsa, suka dinga istinbadin abubuwa da suke ciki. Suka ce abin da ya sa fa, da suka yi bincike sai suka gano abin da ya sa manzo Allah ya ce ka dinga wasa da yaronka daga ran da aka haife shi zuwa har ya shekara 7. Wato manzo Allah ya sani ashe duk yaron da za a haifo shi yakan faɗo duniya ne akwai halayya na biri a jikinsa. Shine halayyan ɓarna, abin da ake so ya lalata, wanda ba a so ya ɗauka ya haɗa da wanda ake so, abin da aka shirya shi da kyau ya birkita su ya hargitsa. To shi kuma manzo Allah ya gaya mana wani hadisi yana cewa at-ta'allum fi sigari kan naqash fil hajari. Ilimi a yaranta kamar rubutun dutse ne. Ilimi a yaranta kamar rubutun dutse ne, baya gogewa. To idan aka bar yaron nan ya taso da halin birin nan, to ba za a ga da kyau ba fa in ya girma. To sai manzo Allah ya ce to ka dinga wasa da shi. Wasan da kake da shi zai sa ya saba da kai, ya dinga watsar da waɗannan munanan ɗabi'un na biri, yana ɗaukan kai naka ɗabi'un. Allahumma Allah ya sa ɗabi'un naka kyawawan ɗabi'u ne. Allah ya sa kyawawan ɗabi'u ne. To zai dinga zubar da waɗannan ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sai ya zama yana ɗaukan naka ɗabi'un. So naka ɗabi'un za su dinga share masa wannan ɗabi'un birin.
Manzo Allah yana da yaƙini idan aka shekara 7 ana wannan, to duk ɗabi'un birin nan an shafe su, kai kuma ɗabi'unka sun maye gurbin waɗannan ɗabi'un na birin. Daga nan, daga shekara 8 zuwa shekara 14, sai manzo Allah ya ce to sai ka fara masa ladabi. Da ka saba wasa kake da shi, zai zo ya tsalle dira a jikinka, ka ɗauko abu zaka ci ma ya zo ya ƙwace, ya ruga da gudu, sai dai ke dariya. To da an shekara 7 ana wannan, manzo Allah ce to daga shekara na 8 to an datsa wannan, sai ka fara masa ladabi. Idan kana cikin baƙi ya zo da gudu ya tsalle to kare ka, sai ka tashi kai kul, in ka sake sai na zane ka. Kayi bako ya zo ya wuce ta gaban bakon nan, ya ma buge shi da kafa, sai ka tashi kai, wannan ba babanka ba ne, ba gaishe shi ba, gaishe shi. Ire-iren waɗannan sawa, hanawa, umarni, hani, haka za ka yi ta mishi, haka za ka yi ta mishi. Me yasa ba kai kaza ba? Kai kayi sallah, to maza je kai Allah kai sallah. Ka zo ka same shi na ƙwallo, kai ana ƙwallo, ana sallah ne kana ƙwallo, ba kai sallah ba, kaza kaza. To har a kai matakin da idan yi abin da ya ɗan girma aka ci kaɗan da ke shi, amma duka ba wanda zai tada fata ba. To sai ka shekara 7 kana masa haka. Sai malamai suka bincike, sai suka gano abin da ya sa manzo Allah ya faɗi haka. Idan aka samu rashin sa'a a shekara 7 ɗin nan na farko ba a goge masa halin birin nan ba, to a shekara 7 na biyu zai ci gaba ne ya koma halin kare. Shi ko kare ka sani, ka san daga lokacin da aka ce yaro ya kai daga shekara 8 har zuwa 14, to ya fara yawace yawace. Sai ka ga ana yawa ana neman shi ba a gan shi ba, kamar yadda kare yake da yawon tsiya. Sannan kuma a lokacin ya fara iya zagi. Kuma wanda ba zai iya zagi ba kawai shine kai baban shi, wanda kai mishi wasa na shekara 7 baya ɗin nan. Amma komai girman mutum yana mishi tsawa sai ya mishi dakuwa, ko ya ce mishi abu kazanka. Shine cin mutuncin masu mutunci. Ka san haka kare yake, ba abin da ya dame shi. Akwai shi da cin mutuncin masu mutunci. Ubangidansa kawai ya sani. To wannan ladabin da kake masa, bari yi, bari yi, sai ya goge masa wannan halin karen a shekara 7. Sai manzo Allah ya ce idan ya kai shekara 14, daga na 15 zuwa na 21, wata shekara 7 ɗin kenan, sai ka abuce shi. Yace ba ina nufin ku dinga yawo tare shine abota ba, a'a, idan baya tare da kai ka dinga sanin wasu irin mutane yake tarayya da su. Idan baya gidanka ka dinga sanin gidan wa da wa yake zuwa. Idan baya aikin da ka sa shi, ka dinga sanin wani aiki yake yi. Yau idan ka gan shi da maƙudan kuɗi, ka kira ka zaunar da shi, ina ka samu wannan kuɗin, ya aka yi ka samu wannan kuɗin? Ko ka ga wani hidima na kuɗi masu yawa, ka tume shi, kai ina ka samu kuɗin da kai wannan? Kana masa nasiha, kana masa gargaɗi. To ka aboce shi kenan, duk halin da ɗanka yake yi ciki ka sani. Malamai da suka yi bincike sai suka gano abin da ya sa manzon Allah ya faɗi haka, saboda idan ya zama na 7 na baya ɗin nan ba a goge wannan halin kare ɗin ba, har ya shiga 7 na uku, to zai canza ne sai ya koma halin jaki. Halin jaki ko kowa ya sani. Na farko dai yana da ƙarfi, duk kayan da aka ɗora masa zai ɗauka. Da haka a lokacin ɗanka bai buƙatan sai ka bashi kuɗi ya sai sutura, ko ya sai magani, ko ya askin gayu, ko ya sai jeans, ko ya abin nan. Yana da ƙarfin da zai je ya aikin ƙarfi ya samu kuɗinsa. Sannan a lokacin ne yana daga cikin halin jaki bayyanar da al'aura a ko'ina bai damu ba, shine zinace-zinace kenan, sai ga yaro ya fara bin mata. A wannan lokacin ne yana daga cikin halin jaki za a ɗora mai kaya mai shi yana bin shi da duka, wallahi ba za ka taɓa jin ya ce in ba, amma yana tsaye shi kaɗai a jikin turke kawai sai ka ji yana kwala ihu jaki. To haka za ga yaro ana zaune lafiya ba a masa komai ba, ba komai, sai ka ji yaro kawai yana kurma ihu a gari. To sai malamai suka gano idan kai wannan abin da manzo Allah ya ce ka aboce shi, to ba za a samu wannan, zai goge masa wannan halin jakin. So duk yaron da ya zama an goge masa halin biri, an goge masa halin kare, An goge masa halin jaki, to sauran halayyan da za su kasance tare da shi halayya ne masu kyau wanda kowa zai yaba, wanda ko ina ya je za a ce, kai, wannan yaro ya samu tarbiyya, iyayensa mutanen kirki ne. Kuma kai mahaifinsa, ko ina aka ce za a kawo labarinsa gare ka, to za ka ji labari ne mai kyau, ba na turba, ba na asha ba, ba na asha ba. Manzon Allah ya ba mu wannan ne saboda mu, ba saboda shi ba. Saboda shi manzo sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa ba wai a ladabtar da kai ba. Wallahi inda ya kake ka kai wayo kana zamanin manzo Allah kuma kana musulmi, to ina tabbatar maka zaka tashi da kyakkyawan tarbiyya ne kawai, automatically, in ji bature. Zaka ji ka ne kawai ka taso da kyakkyawan tarbiyya. Su da haka manzo Allah mu ya ba wannan saboda ya san abin da zai faru. Mu sani akwai wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam mai matukan firgitarwa, amma ba ma lura da shi. Manzo Allah yana gaya mana hadisin, yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku makiyaya ne, kuma kowanne daga cikin ku abin tambaya ne akan abin da aka bashi kiwo. Kullukum ya ce fa, bai ce banda wane banda wane ba, dukkan ku. A wani hadisin ma sai da ya faɗaɗa, ya ce mai gida iyalansa abin kiwo ne a gare shi, za a tambaye shi yadda ya tafi da su. Ya ce mata ita ma iyalanta, ‘'ya'yanta abin kiwo ne a gare ta, har da mijin nata, su ma ‘ya'ya, hatta mai gadi, kowa da kowa. Akan muka Allah, idan yaronka yau ya je tafka wani ɓanna wanda wannan ɓannan ya fita daga cikin tsari na tarbiyya islamiyya, wallahi sai Allah ya tambaye ka, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Na kawo wannan nukudan ne mu tattauna a kai yau saboda wasu abubuwa da suke faruwa musamman a garinmu, saboda ruwan da ya dake ka shine ruwa. An kai matsayin da a nan garin matasa wanda ko aure ba su yi ba, za ga suna alfahari. Ka ji matashi yana ce matashi, billahi lazi sai na farɗe ka da wuƙa. Matashi ana cacan baki, bai taka kara ya karya ba, ya zaro wuƙa ya soki ɗan uwansa ya mutu. Wasu suna ganin abin alfahari ne. Matasa suna sare-saren juna yadda ka san an je ana sarar rake ko saran wani abu. Ana ganin waɗannan wai waɗannan burgewa ne, shine na isawa ne. To na farko iyaye su sani, wallahi Allah zai tambaye ku. Wallahi duk wanda ya saki ɗansa sakaka ya je yana abin da ya ga dama, wallahi Allah zai tambaye ka. Sayyidina Umar ya taba ce ma wani yaro a gaban mahaifinsa, a gaban sauran sahabban manzo Allah, ya ce ma ɗan, ga mahaifinsa, ya ce ai da takobi ka samu ka filla kan mahaifin nan naka da yafi. Wai mahaifin ya biyo shi da gudu ne da sanda zai diki yaron. Yaron yana fallawa a guje, rasa gun da zai ɓoye, kawai sai ya zo wajen Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce mishi, kai lafiya? Ya ce babana ne zai dake ni. Baban ya zo da sanda, ya ce kai menene dan ke maka haka kuke ta guje guje haka? Yace ai ya amirul mu'minin, samu na yayi make da sanda. Dan fa ya make baban da sanda. Sayyidina Umar ya juyo kalli yaron ya ce mishi, kana hauka ne? Baban naka? Ya ce ya amirul mu'minin, ya mun laifi ne. Ya ce uban naka ya maka laifi? Laifin me ya maka? Ya ce to ai manzo sallallahu alaihi wasallama ina ji ana faɗa ya ce idan za ka aura ma ‘'ya'yanka uwa, ka aura musu uwa ta gari. Ni bai aura mun uwa ta gari ba. Kuma ya ce a kyautata tarbiyya, ni ba koya min tarbiyyan komai ba, ba a sa ni a makaranta ba, kawai kullum sai dai a ɗora ni akan jaki mu tafi gona, tun safe sai mu kai dare. Shine daga sa'o'i na duk sun zama abin sha'awa, amma ni ga halin da nake ciki, shine raina ya ɓaci, kawai na ɗauki sanda na make shi. Sai na Umar ya ce ai ka mishi da sauƙi, ai takobi ya kamata ka samu ka fille mai kai. Ce ka fille mai kai. Daga nan sai na Umar ya dinga faɗa, ya dinga faɗin haƙoƙin ƴaƴa akan iyayensu, ya dinga faɗin haƙoƙi. Ya ce me yasa kuke sakaci? Ba ku san cewa gyaruwan ƴaƴanmu gyaruwan rayuwan al'ummarmu ba ne? Ɓacin ƴaƴanmu ɓacin rayuwar al'ummarmu ne gabaki ɗaya.
Wallahi mu sani Allah zai tambaye mu akan ƴaƴan nan namu. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihin nan, wallahi da gasken gaske ne, da gasken gaske ne. Amma da takaici, komai rashin san da kake wa ɗanka, yau ka ji labari gashi can ɗanka ya burma ma wani wuƙa ya rasu, ya kashe shi, wallahi sai hankalinka ya tashi. Haka komai kin da kake wa ɗanka, kana zaune ka ji labari a ce ga wani can ya burma wa ɗanka wuƙa ya kashe shi, wallahi sai hankalinka ya tashi. Daga lokacin da kuma za ka yi ƙoƙarin sanin wani hali ɗana ke ciki, idan ɗanka ya kai matakin da za a ɓata masa rai ya ciro wuƙa ya soki wani ya rasu, kana tunanin za ka yi matakin da wata rana billahi azim kai ma ba zai barka ba, ba zai barka ba. An sha kawo min ƙara a garin nan, yaran da sukan ce idan iyayen suka riƙe su sai su rama, idan iyayen suka riƙe su wallahi za su rama. Ko kuma ka ji uba yana wa ɗa magana, yaro yana a ai ni fa kar a matsa min. Ya salam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan rayuwar abin tsoro ne, abin tada hankali ne. Ya kamata hankalinmu ya tashi ne akan wannan. Ya kamata kuma mu sani duk wanda yake da hannu wajen kasancewan yaran nan a waɗannan mataki yana tattalawa kansa masifa ne a gidan lahira. Yana ɗaya daga cikin abin da ke sa yaran nan aikata waɗannan abubuwan shaye-shaye. Shaye-shaye. Muna da waɗanda su hanyar cin su, hanyar shan su, hanyar suturan su, hanyar duk wani abu da za su yi na jin daɗin rayuwa shine ganin sun gurɓata rayuwar yara da shaye-shaye. Su nan ne hanyar samun su. To ku sani dole dole mu gaya muku gaskiya, wallahi kuna mummunan kasuwanci. Wannan mummunar kasuwanci ne wanda ba za ta haifar muku ɗa mai ido ba. Rayuwar duniyan nan, innamal hayatud dunya mata'ul ghurur. Rayuwar duniyan nan rayuwa ce ta ruɗi, jin daɗi ne na ruɗi. Ko me ka samu ruɗanka yake yi, zaka bar duniyan nan, zaka bar abin da ka tara, zaka tafi lahira, wanda a lokacin kuma za a bincike ka abin da ka yi a duniyan nan. A zo a ɗaga maka shi, a kasa maka shi a faifai a gabanka, a tankaɗe, a rairaye duk rayuwar da ka yi, a yi maka tankaɗe da rairaya, ka ga tsaba, ka ga tsakuwa. Mu iya bakin ƙoƙarin mu kada ranar lahira mu zama daga cikin waɗanda za su ce ya laita ni kuntu turaba. Dabbobi ranan, wallahi dabbobi sai an musu hisabi. Manzo Allah ya ce dabba mai kahon da ta soki mara ƙaho a duniya, ranar lahira za a maida ma mai kahon kahon, ita ma ta rama. Mai ƙarfin da ta tunkuyi mara ƙarfi a duniya, ranar lahira za a baiwa wancan ƙarfi, ita ma ta rama. Duk sai sun gama ramawa, sai Allah ya dube su ya ce duk ku zama turbaya. Kafiri da wanda ya lalata rayuwarsa a nan duniya bai yi aikin alkhairi ba, wallahi a ranan sai a ji ranar lahira ne ba mai magana ranan, wala tasma'u illa hamsa, gunaguni kawai zaka dinga ji kawai. Amma billahi lazi Allah na faɗin wannan maganan, sai ka ji kafiri da wanda bai aiki na Garba kawai sai a ji muryar shi ta ɗaga sama yana cewa ya laita ni kuntu turaba, na shiga uku, ina da ni ma za a ce in zama turbayan nan. Ba za a ce ba, dan kai ba dabba ba ne. Allah ya baka hankali, Allah ya baka ilimi, Allah ya zo da kai cikin malamai masu faɗa maka gaskiya, amma an faɗa ka ƙi ji, ka ƙi ji. Ran lahira ranar za ka yi suna faɗi da kansu suna cewa law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Wallahi da mun ji lokacin da ake faɗa mana a duniya, da mun hankalta lokacin da ake wa'azi a duniya, da ba mu zamo ƴan wuta ba. Yau gashi za mu shiga cikin wuta. Kafiri da bakin shi zai dinga faɗi, zai dinga faɗin kaico. Ana yawan cewa kafiri ne, ba fa kafiri kaɗai ba, hatta wanda ya zauna ya ƙi bautawa Allah yadda ya kamata, ya ƙi sauke haƙƙoƙin da Allah ya ɗora masa, ranan irin maganganun da zai faɗi kenan. So wallahi mu sani Allah yana jin mu, Allah yana ganin mu, abin da muke aikatawa ba zai taɓa ɓacewa Allah ba ko ƙanƙani. Mala'iku suna nan suna rubutawa, kowane ɗaya daga cikinmu yana da mala'ikun da suke tare da shi guda biyu.
Duk abin da ka aikata za su rubuta, imma khairan wa imma sharran. Qur'ani ya gaya mana: wa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. Duk wanda ya aiki na alkhairi daidai da ƙwayan zarra, wallahi zai gansa. Duk wanda ya aiki na sharri daidai da ƙwayan zarra, zai gani. Shi Allah, inna Allah la yazlimu misqala zarratin. Allah baya zalunci ko da daidai da ƙwayan zarra. Dole ne mu shiga hankalinmu. Mu namu faɗa ne, wanda ya karɓa ya aikata shi kenan. Dama Qur'ani ya gaya mana, yana cewa: fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minina. Shi tunatarwa yana amfanan waɗanda suke imani ne. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu. Kafin mu ci gaba, za mu baiwa kakakin kwamitin masallaci mu ji halin da asusun kwamitin masallaci ke ciki, duk da na ga yayi sabon riga, mu san ina ya same su ba. Sannan akwai sanarwa, akwai liman Malam Abdu ɗan Yaya, imam na cikin gari, yana sanar da ɗaura auren ƴarsa. Idan aka tashi masallaci, za a yi ɗaura auren a ƙofar gidan Tanko, nan masallacin da yake karatu, insha Allah. Ana gayyatan kowa da kowa. Allah subhanahu wataala ya ba da ikon zuwa. To lallai su ma duk wanda aka kama, gaskiya ya kuka da kansa. Duk wanda aka kama ya kuka da kansa. Wannan sako ne yanzu nan sarki yake gaya min daga area command. Allah ya sa mu ji, in kunni ya ji, jiki ya tsira. To alhamdulillah, ya zo daidai akan abin dai da dama muke magana akai din kenan. Wato taɓarɓarewan tarbiyya na matasa, wanda kullum muka ɗauke shi kamar abu ne mai sauƙi, ba abu ne mai sauƙi ba. A yadda na faɗi, tarbiyyan kowane yaro yana wajen mahaifinsa, mahaifansa. Kowane yaro tarbiyyansa yana kan mahaifansa. Sannan tarbiyyan iyayen da yaran duka suna kan shugabannin gari. Sannan tarbiyyan gari da shugabannin garin duka to suna kan su kuma gwamnatin da suke sama. To bari in ba da wani ‘yar satan amsa na tarbiyya. Shekaru da dama da suka wuce, aƙalla kaman shekara 60, an kai shekara 50 dai da wani abu, kusan 60, irin wannan taɓarɓarewar tarbiyya ya faru, sai ya zamana ya damu duniya. Da ya damu duniya, sai ƙungiyan haɗin kan musulmai ta duniya, ita ne Rabiɗatul Alamin Islami, wanda headquarter ta yake Saudiya, sai ta yi gayyata duk ƙasashen duniyar da yake akwai musulmi. Aka gayyato manya-manyan malamai akan su zo a tattauna akan tarbiyyar matasa yana lalacewa. To mu kuma musulmai, kowa ai kansa ya sani, ka gyara gidanka tukuna kafin ka gyara gidan wani. To ana so musulmai mu ɗauko hanya na tarbiyya guda ɗaya wanda za mu yi tarbiyyar matasanmu gabaki ɗaya. To mataimakin wannan ƙungiyar na haɗin kan musuluncin na duniya a lokacin Shehu Ibrahim ne. Aka je ana ta magana, kowa yana kawo nashi cewa a samu kaza, a yi musu kaza, a dinga yin hukunci. Wannan ya ce a dinga tsananta hukunci, wannan ya ce a'a, a ba su sana'o'i, wannan ya ce a'a, a yi kaza, wannan ya ce a'a. Ana ta maganganu ƙasashe, kowane ƙasa. Shehu Ibrahim bai ce komai ba. Sai shugaban ya ce mishi, dama suna ce mishi dattijo, dattijo, ana ta magana, magana mai muhimmanci, kai baka ce komai ba. Sai ya ce, eh to ai ni na ga mu mun riga mun wuce wannan wurin ne. Suka ce, kaman ya kun wuce wannan wuri? Ya ce yawwa. Ya ce mu ɗan ɗariƙar Tijjaniya, alhamdulillahi, muna da matasa sosai da yawa, amma wallahi matasan mu duk inda suka je za su dawo mana lafiya, ba za mu ga wani abin asha a tare da su ba, saboda muna da wani ƙwayoyi da muke ba su. Matukan suna shan wannan ƙwayoyin, to ba za a samu mummunan tarbiyya a tare da su ba. Suka ce, to ka gaya mana mana. Ya ce to alhamdulillahi. Ya ce abin da muke yi shine mukan jawo hannun yaro, mu zo mu zaunar da shi, sai mu mishi nasiha, mu ce kaga baka da lafiya, rashin lafiya ita ne ta zuciya. Eh, rashin lafiyar zuciya. Kowanne daga cikin mu zuciyar shi ba ta da lafiya, tana buƙatar magani. To sai mu bashi ƙwayoyi. Ƙwayoyin ba su da yawa, ƙwaya uku ne.
Sai mu ce da safe ka sha 100, da yamma ka sha 100, da daddare kafin a kwanta ka sha 100. Ƙwaya 100 shikenan. Suka ce wane irin ƙwayoyi ne kuma wannan? Ya ce yawwa, mukan ba su ƙwayan istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, kaga 300 kenan ko? Ya ce to in dai yaro zai tashi da safe da yayi sallar asubahi ya istighfari 100, ya wa annabi salati 100, ya la ilaha illallah 100, sai je ta harkokinsa, Allah zai kare shi daga dukkan wani abu na asha. Idan za a yi sallar la'asar, rana can kayi rana ta hudo, la'asar na yi rana ta koma ta sunkuya, sai ka sake zaunawa ka yi istighfari bayan sallar la'asar, ka istighfari 100, ka yi salatin annabi 100, ka yi la ilaha illallah 100, shikenan za ka tinkari dare lafiya da izinin Allah, sai dai abin da ba za a rasa ba. Daga nan ana yin sallar magariba, maimakon tsakanin sallar magariba ka zo kai ta surutu, kila kai gulman wani ma, ka ci naman wani, ko a aikata wani abu na ta'addanci kana ciki, sai aka ce a yi zaman ka a masallaci, kai istighfari 30, kai salatin annabi 50, kai la ilaha illallah 100, sai ka cike da wata salatin annabin ƙwaya 12, sai ka kwanta lafiya. To idan ya zamana wannan shine abin da yaro matashi ya lizumta a rayuwarsa, to insha Allah duk inda ya je ko sai an ga alaman kamala a tare da shi. Maimakon ya riƙe makamai, ya fi sabawa da riƙe carbi. Maimakon ka je yana ruga shar, ya fi sabawa da yana jin carbi yana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Maimakon ya tsaya ana gulman wani da shi, ya fi gane waɗannan istighfari, salatu annabi, la ilaha illallah. Kuma da nan na faɗi, abin da mutum ya san shi yana yaro, to kamar rubutun dutse ne, baya gogewa. Haka zaka ga ya saba da wannan abu. Sai aka tsaya kai shiru. To ka san na gaya maka musulman duk duniya ne aka haɗu. Wasu da yawa suka ce eh, lalle wannan abu ne kan mai kyau. Wasu kuma da yawa waɗanda a lokacin su kuma suna fito na fito da dariƙa suka ce to wannan kana ne ma game da mu yan dariƙa ne gaba ɗaya. Yace to ni ban faɗi dariƙa ba a nan, cewa ne mu dai matasan mu ga abin da muke musu. Kuma alhamdulillah, ko a nan Najeriya tun zamanin Obasanjo, lakabin da ya mai yan dariƙa da kanshi ya ce sunansu no trouble. In dai tashin hankali ne su ba za a gansu a ciki ba. Wallahi waɗannan abubuwan ne. Kuma a nan na taɓa ji a wani babban gari kusa da nan ana rigingimu, ‘yan uwanmu waɗanda ba ɗariƙa ba, cewa tarbiyya ya taɓarɓare tsakaninsu. Sai ka ga ɗan yaro ka karantar da shi, sai tashi yana cewa baka da ilimi, yana zagin ka, yana kaza da kaza da sauransu. Sai suka taru, ɗaya daga cikinsu ya faɗa musu gaskiya, ya ce su magana ta gaskiya fa, ‘yan ɗariƙa nan da muke zagi sun fi mu azkarai, suna yin azkar, suna istighfari, suna salatin annabi, suna la ilaha, mu ba ma yi. Shi yasa kullun zuciyarsu take da laushi, amma mu namu kullun zuciya a tsaye take. Ka san ko zuciya idan tana tsaye, to ba wanda ya sai tankwarar da ita. To da haka muna kira na farko dai iyaye su sa a zuciya cewa tarbiyyan ƴaƴansu nasu ne, su sa a zuciya cewa duk taɓargazan da ɗanka ya tattaro to naka ne, yana kanka. Yanzu ƙaramin takadiri, a nan garin na gani da ido na, yaro ya yi ɓanna ya gudu, kuɗi aka ba shi ya cinye ya gudu, mahaifinsa bai ji ba bai gani ba, dattijon kirki aka kama shi aka kulle. Idan ka ce ba ruwana da shi, duk abin da ya ga zai je ya yi, yana yin abu fa ka neme shi ba a same shi ba, kai za a zo a kama a kulle ka. Ko ba komai an zubar maka da mutunci a rayuwanka, ka samu record na ka taɓa zuwa charge office an kulle ka, kuma ba da laifinka ba. Me amfanin wannan? Kullum nakan faɗi, mu ƙoƙari mu barwa wannan ga matasa ne. Kai matashi ka sani za a kai matakin da za ka yi aure, za ka hayayyafa, za ka yi yara. Akwai lokacin da za ka zauna da yaran, ƙila su tambaye ka, baba ba mu labarin yarantanka ko samartakanka. Ko kuma kai da kanka za ga bari in ba ku labari, yaron ka ya wani abu, ka ce ai mu lokacin muna samartaka ga yadda muka yi, muna ya matasa. In ma hakan bai faru ba, wani a waje zai ba su ce ai babanku lokacin yana kaza. To dan Allah za ka so a ba 'ya'yanka labari cewa lokacin kana matashi Kaf garin nan ba wanda kwakwalwan shi ke ɗiban ƙwayoyi kamar ka? Ko a ce a zamanin ka ba mai saurin soka ma mutum wuka kamar ka? A dinga ba 'ya'yanka wannan labarin? Ko a ce a garin nan kai kaɗai aka samu ka yi fito na fito da mahaifinka? Wallahi ba za ka so ba. To idan ba za ka so 'ya'yanka samu wannan tarbiyyan akan ka ba, me yasa kake aikata wannan abu? Hankalinka yana ina? Me yasa Allah ya ba mu hankali? Saboda mu dinga kallon baya, mu kalli yanzu, mu kalli gaba. Ka kalli abin da kai baya ya wuce, wane tasiri abin yake maka a yanzu? Sai ka kalli abin da kake yi yanzu, wane tasiri zai maka a nan gaba? To kallon bayan da kallon yanzu su ne za su tattala maka abin da za ka aikata nan gaba. Su za su tattala maka me za ka aikata nan gaba. Manzo Allah yana faɗin wani hadisi gwanin sha'awa. Lokacin da na karanta hadisin, saboda sarƙaƙƙen hadisin da na yi a gaban malami, na kasa fahimtar hadisin, na kasa fahimtar me hadisin yake nufi. Sai da nake yawan bita, ina ta bitan hadisi, ina ta bita, kawai sai abin ya faɗo min ga abin da hadisin yake nufi. Ai abin da hadisin yake nufi yana nan cikin Muktarul Hadis. Manzo Allah yana cewa: unzur ma yujibu uznaka an yaqulu lakal qaumu idza qumta min indihim fa'atihi, wanzur allazi takrahu an yaqulu lakal qaumu idza qumta min indihim fajtanib. Yana cewa wai kullun ka dinga nazari wani abu ne wanda idan na aikata shi a cikin jama'a, idan na bar wurin, idan aka faɗi cewa na aikata kaza zan ji daɗi. Sai ce to ka aikata wannan abu. Yace kuma kullun ka dinga nazarin wani irin abu ne wanda in na aikata, in na tashi ba zan so a ce na aikata ba. Yace to ka nisanci wannan abu. Wannan hadisin kawai ya ishe ka tarbiyyar rayuwa. Su da haka da fatan kiraye kiran da muka yi an amsa. Dan Allah iyaye mu kula da tarbiyyar yara. Dan Allah mu kula da tarbiyyar yara, mu kula da kai koman yaran mu. Allah subhanahu wataala ya gyara mana tarbiyyar mu da na yaran mu gabaki ɗaya. Allah ya ba mu ikon tankwara yaran namu su bi tarbiyya na gari. Waɗanda suka bace Allah ya shiryar da su. Waɗannan bala'o'i da suke faruwa nan ba ƙaramin bala'i ba ne. Kana zaune ka ji labarin an ce a angon ku ne ya soka ma wani wuka ya mutu, wallahi sai hankalinka ya tashi ko baka da alaka da su. To muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abubuwa. Allah ya gyara mana tarbiyyar yaran mu. Allah subhanahu wataala ya ba su ilimi, mu ma ya ba mu ilimi na gari mai amfani wanda zai amfane mu duniya da lahira. Mu kuma iyaye Allah ya ba mu ikon tarbiyyantar da yaran, ya sauƙaƙa mana tarbiyyantar da su, mu same cikin sauƙi alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وداعينا وآسنا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.